Sabuwa sahe Juma'a jama'a, Juma'atul Mubarak. Wato wannan man Algeria ta ce yana ɗaya daga cikin man da duniya take so wajen kyawu, wajen quality. Wai man da suka samo, sabon man da Niger za ta tono, Algeria har ta duba man, suka ce ma gwamnatin CNSP man nan yana daga cikin jerin mai, irin man da Europeans, irin man da duniya take so ne wajen quality da kyawu. Kun san a mai, yan uwa, abubuwa guda biyu ne kowa yake fata Allah ya bashi a cikin mai. Abu na farko, gulbin mai, bahar. Kowa yana fatan Allah ya bashi mai a ƙasar shi ya zama kamar teku, kamar teku, kamar ruwa, ya zama ruwa, ya zama to mai irin na Saudiya, irin na Qatar, irin na su Dubai, mai irin su Najeriya, mai mai ɗimbin yawa kenan. Abu na uku kuma, quality. Quality, quality shine irin mai irin na Kuwait, irin na Venezuela, irin na Libya. Wannan shine ɗaya daga cikin arzikin da yanzu Allah ya arzika ƙasar Niger. Wannan man da aka samu, duk da yana man ya fi wancan man na Agadem yawa, ya linka ma wancan. Sannan sai aka ƙara samun arziki na biyu, wai man yana da quality, man mai kyau ne, irin wanda duniya take so ne, irin wanda duniya take alfahari da shi ne, wanda ake rugogoniya wajen saye. Kowa yana buƙatar ya saye shi saboda quality shi da kyau. Allahu akbar. Sai mu ce ma 'yan Nijar, muna muku son barka. Yara matasa masu tasowa da za su zo baya, ana ta share musu hanya ta cin arziki da zuwa gaba. Nijar su ma kowa zai dinga shan ruwan budo, ya zamanto cewar a alimentation kowa zai sayi kayan da zai saya, kayan abincinsa, kayan komai. Kowa zai sayi mota, kowa zai sayi gida, kowa zai gina bene. Wato manka in ya zama tuna da kyau a duniya, zaka ga ƙasashen duniya suna rigai-rigai, ana kokowa, ana rigai-rigai wajen sayan manka. In ka kawo manka kasuwar duniya, sai manka ya ƙare a sai na wani. Quality yana daga cikin abin da yake sa a sai kaya kowane iri ne. Bayan uranium da Allah ya arzita Nijar da shi, uranium ma kun san duniya quality uranium, quality bancin ɗimbin yawa da ke gare ya, to uranium in Niger kyawu ne da ke gare ya, quality ne da ke gare ya. Shine yasa kaga France da sauran ƙasashen duniya suna ganin cewar rasa uranium gare su kamar rasa wata irin zuciya ce cikin cikinsu. To wannan karo ma an ƙara samun wani arziki wanda kuma ba da Faransa za a ci shi ba wannan arziki, insha Allah. La ilaha illallah. Yan Nijar, muna muku son barka, muna muku addu'a. Gwamnatin CNSP, Allah ya ƙara kamawa cikin wannan tafiya, ya ƙara sa a yi nasara gaba dai gaba dai, sannu a hankali jama'a. Baba Tanja ya ce tun muna yara ƙanana, ya ce ake ba su labarin akwai man fetur a Nijar, akwai mai. Ya ce yara sun taso yanzu, mu ma kuɗi muke so. Shi yasa tsoho Tanja ya ce dole, suka ce dole za su yadda za su tono wannan arziki don su ma su amfana kasashensu, don su ci gaba, don su gina kasashensu. Yau Allah ya kawo wannan lokaci. Duk wanda ya haura ma shekara 40, 50, 60 ya san tun yana yaro ake cewa Nijar akwai arzikin mai, Nijar akwai mai, wai ina man nan? To man nan ya fara bullawa da kaɗan kaɗan, sannu a hankali, sannu a hankali. Gashi nan yanzu ya an fara hiddo shi, gashi nan an fara cin amfanin shi, gashi nan kuma za a ci gaba da fiddawa. Don haka wannan karo shine inda aka zo wurin da kowa zai dara, kuma an zo daidai da wurin da dukkanin makiya fa sun cire hannunsu daga harkar Niger. Dukkanin makiya sun cire hannunsu daga tallafi da suke bawa Niger. Yanzu Niger kuma arzikin yana bullowa dada. Mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Muna addu'a Allah sa a ci wannan arziki lafiya, a yi nasara, a ƙara fiddowa da shi. Allah ka ƙara da bayyana da sauran arzika na Nijar gaba ɗaya. Dutse 14 da ya saura, da shi za a ci kowa da kowa. Yanzu fa akwai inda take jama'a. Nan kun san maganar mai, shi maganar ɗanye ne, maganar ruwa ce. Akwai wani duwatsu kuma da ake magana. Mai kun san baya cikin dutse. Akwai duwatsu, dutse 14 da Allah ya arzita duniya. Cikin dutse 18 aka ce ke da kwai arzikin duniya, dutse 18 ne, amma 14 ko 13 Nijar akwai kaloli kaloli 13 zuwa 14. Su ba kai gare su ba. Duk radda dada aka kai ga wa'annan duwatsu, aka fara kwantalawa, aka fara hiddawa su kuma dada, su ma dada Nijar za ta yi wani irin tashin bama bamai ko tashin bom in nukiliya bom kawai. Nijar a ga arziki yana ta bullawa ko ina yana tahowa. Sannan hankali da yan uwa, muna muku addu'a ko in muna da rai wata rana a ce wa'annan sun ba da gudunmuwa, sun ce dama abin nan in an yi haƙuri za a yi riba, in an yi haƙuri za a yi nasara. Sai an jure fa, sai an dage.
Allah ba mu sa'a da rabo, Allah sa a yi nasara. Am jama'a, Allahu akbar. Wato Premier Minister Ali Lamine Zeine har ya haɗu da Premier Minister na Algeria. Magana aikin nan ya tabbata, insha Allah aikin nan. Wai Algeria suka ce aikin nan da za su farawa, sun duba cewar man nan ya fi ma man da aka samu a Agadem yawa. Man da aka samu a jihar Agadas ɗin nan, an samu ganga miliyar 5, réserve ganga miliyar 5 kenan, man ya fi ma na Agadem. Wato suka ce rijiya ta farko wadda za su farawa, wadda rijiya ita ce daga nan za a yin dinga jawo man zuwa hiddo shi zuwa ga rijiyoyi. Babbar rijiya ta farko an samu réserve in mai ganga miliyar 1 da dubu 500. Wannan shi garanti ne da har sun duba sun gani. Sannan sun duba wani wuri kuma da daga cikin wuraren, wuri da ke da kwai wuri biyu ne. Wuri guda sun samu ganga miliyar 1 da dubu 500, wuri na biyu ganga miliyar 3 da dubu 500. Suka ce kenan aksar min 5 miliyar barmil, sama ga miliyar 5. Wannan man da za a tonawa, sabon man da za a dinga tonawa jiha Agadas, to sai ya fi ma na Agadem yawa. Don haka idan suka fara hiddo shi, suka ce ƙasa ga wata 2 idan suka yi aiki sahe da rana, 24 hours suna aiki sahe da rana, zuwa wata 2 suka ce za su fara hiddo shi don su ga kwalitin shi, a ga cewar a ga kwalitin shi. Daga nan kuma sai a ci gaba da yin aikin. Idan aikin kuma ya ja lokaci, to suka ce wata 4. Daga wata 4 suka ɗauka, insha Allah kenan zuwa tsanani aikin suka ce ya daɗe wata 4 wannan aikin da za su fara yi. Wato Alger, in ka duba yadda suke yin aikin su ka'in da na'in, aiki ne ake yi ba dare ba rana, ko kuma aiki ne wanda idan sun anshi aiki, sai mu ce alaƙar mu da Alger za ta kuma da alaƙar mu da China, tunda man da suka tono 'yan China bai kai wannan ba. Dan can ganga miliyar 1 da dubu 500 ne aka samu réserve inda ke da kwai mai na wajen Agadem. Amma man nan da za a tonawa na yanzu wajen Agadas ya fi ma wancan, ya linka shi ma, 5 miliyar barmil ake magana réserve kuma kawai. Idan aka ce wannan man ya fito, to Niger, ko kuma a ce 'yan Niger, insha Allah za a samu gagarumin aiki mai yawa, za a samu kuɗaɗen shiga, za a samu abubuwa. Yanda su Alger suka gayi, yanda suka duba man, in dai man ba a samu wasu duwatsuna ba da za su tare da wasu abubuwa, sun yi garanti da cewar da yanda suka duba man, da yanda suka duba tsawon mita 300 ne suka yi magana ƙasa da inda za su tono man, in dai ba a samu wasu duwatsuna ba da wasu abubuwa, to insha Allah ganga miliyar 5 shi wannan réserve inda suka samu, wanda ke da kwai ƙasa a jake na wanda za a fidda gas ciki, za a hidda kwalta, za a hidda petrol, za a hidda waye, duka da abubuwan da ke da kwai. Sabon usine ɗin nan da Lamine Zeine zai tafi, wanda shine sabon kamfani wanda za a turo mai a jihar Agadas. Wannan sai mu ce Ubangiji Allah ya sa a yi nasara, Allah ba da sa'a da rabo, gaba dai gaba dai, sannu a hankali, sannu a hankali. Wato CNSP in ta yi wannan aikin, su ma ba za a taba mancewa da su ba a tarihin Niger. Tarihin Niger CNSP za su shiga wanda ba za a taba mancewa da su ba na wannan man da za a tono. Ubangiji Allah ba mu sa'a da rabo, Allah ya taimaka yanwa.